Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan sabon darasi namu na wannan littafi na Ahalari mai albarka, wanda yau muna zama na biyar, muna zama na biyar a cikin wannan littafi. Idan 'yan uwa masu saurare za su iya tunawa, mun tsaya ne a cikin wani fasali da yake magana la yahillu li ghairi almutawaddi'i salatun wala tawafun har zuwa ƙarshe. Wanda bai da alwala bai halatta ya sallah ba, daman ba a sallah ba alwala. Kenan yana nuna duk wanda ya sallah ba alwala ya saba wa Allah, dan Allah ya ce ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn har zuwa ƙarshe. Lalle ne idan za ku yi sallah to ku wanke fuskokinku, ku wanke kaza, ku wanke kaza. Wannan faghsilu wa kaza wa kaza din ai alwala kenan. Kenan ba a yin sallah babu alwala. Haka kuma ba a yin dawafi. Dawafi ba a yi saboda manzo Allah ce at-tawafu kas-sala illa anna Allah ta'ala abaha fihi al-kalam. Dawafi kamar sallah ne kawai, Allah ya halatta yin zance ne a ciki. Duk mutumin da yake yin dawafi sai ya ji alwalarsa ta warware cat, sai ya tsaya ya je jaddada alwala. Malamai sun yi saɓani cewa shin idan mutum ya dawo zai ɗora a kai ko sabo zai saki dawafi? Wasu suka ce a sabo zai saki, wasu suka ce a yi dawafi ɗaya daban, na biyu daban, na uku, sai ka irga aina ka tsaya sai ka ɗora. Shi ne zancen da ya fi inganci. Amma sallah ita ibada ce wacce take a haɗe take da me, da junanta. Amma shi kuma dawafi yana kashi-kashi ne, kamar azumi kun ga a haɗe yake, ko da saura minti 2 azumin kai kare kaga ya zama ruwa, Allah kiyaye mu. To amma dawafi ana iya ɗorawa, ina fata ana fahimta. To sai kuma ya ce bai halatta mutum ya shafi alkur'ani ba ko? Wannan shine zancen jumhurin ulama, malamai kenan, saboda akwai nahayi da ya zo, hani da ya zo akan kar a shafa alkur'ani babu alwala. Yawa, Allah ya masu alkur'an illa tahir, ba a taɓa ƙur'ani sai mai tsarki, hadisin Muwadda da sauransu. Duk da wasu sun fassara mai tsarkin ana nufin musulmi ake nufi, kada mushriki ya taɓa alkur'ani ake nufi. Wannan kenan. Sannan kuma malam ya ce sai wani juzi'i, na yi bayani akan juzi'i lil muta'allim, wani ɓangare. Wala masu lawhul qur'ani, haka allo na alqur'ani shi ma ba a taɓa shi. Kun san allon alqur'ani wanda aka yi shi da khashab au ghairi, ko allon itace ko allon ƙarfe, inda ba alwala ba za a yi ba. Shi kuma dan girmama alqur'ani ne. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu inda rabbih. Kar a taɓa shi ba alwala don girmamawa. Al-imam al-qadi Abdul Wahhab yana cewa daga wannan ne aka ce mai haila, macen da take jinin al'ada, ya halatta ta karanta alkur'ani ko bai halatta ta karanta alkur'ani? Karatu kawai banda tabawa. Kamar wacce take al'ada amma ta haddace wani abu za ta iya tilawa? Ya ce akwai riwaya guda biyu, wasu suka ce a'a, wasu suka ce ya halatta. Zance mafi inganci ya halatta, ya halatta ta karanta alkur'ani. Ina fata ana fahimta. Waɗanda suka ce kar ta karanta suna da dalili. Riwaya da ta zo ana faɗan cewa an ce la yuqra'u junubun ko la yaqra'u junubun wala ha'idun shay'an min alquran. Mai janaba ko mai haila ba zai karanta wani abu na Qur'ani ba. Amma wannan magana tana da rauni. Malaman hadisi sun binciki hadisin ma ba a same shi ba. Da haka dai kawai mace za ta iya karanta alqur'ani, saboda Allah ya ce a karanta, manzo Allah ya faɗa a karanta iqra'ul qur'an, ku karanta alqur'ani. Kaga a nan bai ce banda mai haila ba. To wannan su ne hukunce-hukuncen da muka karanta a dangane da karatunmu na baya. Sai ya kawo hukuncin wanda ya sallah ba alwala da gangan. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun wal iyad billah. Wanda duk yayi sallah ba tare da alwala ba da gangan to ya zama kafiri. Anan abin da ake nufi da gangan, abin da yasa ya zama kafiri, ya halatta Abin da yake haram ne. Yanzu ba iya sallar ba alwalar ba ne kawai aka duba. Abin da suka duba malaman fikihu, kamar ya halatta abin da yake haram ne. Haramun ne a yi sallah ba alwala, to shi kuma sai ya ce halal ne a yi. Don haka wannan cewa da ya halatta yin sallah ba alwala shine ya mai da shi kafiri. Kuma almustahillu lil harami kafirun bi ijma'i ahlil ilmi. Allah ya musu rahama gaba ɗaya. Faslun: yajibu al-ghuslu min thalathati ashiya: aljanaba wal haid wan nifas. Malam yake cewa wajibi ne a yi wanka, wanka na shari'a ake nufi. An gane, za mu zo mai bayanin yadda ake wanka na shari'a. Yawwa, za mu zo kan wanka. Yajibul ghuslu min thalathati ashiya, wajibi ne a yi wanka saboda abubuwa guda uku. Aljanabatu, ana yin wanka don wato janaba. Idan an ce janaba, an ciro ta ne daga fi'ilin ajnaba. Janaba daga ajnaba, junub da aljunubu duka, wato wanda yake janaba ta same shi ko ta jima'i ko fitar maniyi ko wani abu makamancin wannan. Sai ba da misali makamancin kamar haila. Fitar haila dalili ne na janaba. Alhaidu dalili ne na janaba. Annifas jinin haihuwa, alhaidu jinin al'ada, jinin da yake zuwa mata duk ƙarshen wata 'yan kwanaki. Annifas jinin da yake zuwa wa mace in ta zo za ta haihu. To duka waɗannan gabaki ɗayansu in dai ya zo wa mace, to sai ta je ta yi wanka na shari'a, ko ya zo ko wanda ya shafi namiji kuma sai ya yi wanka na shari'a. To wannan kun ga dalilin wanka na ɗaya kenan. Yawwa, malam ya ce mana wanka yana wajaba daga abubuwa guda nawa? Aljanaba wal haidu wan nifasu, da janaba da haida da nifasi. To wannan kenan. Shi yasa aka ce idan mace za ta yi ta gama al'adarta, to za ta yi wanka. Malam ya ce faljanabatu ismani, ko janaban kala biyu ne. Ahaduhuma khurujul mani bi ladhatin mu'tadatin fi naumin aw yaqazatin bi jima'in aw ghairihi. Fitar mani da jin daɗi. In an ce fitar mani da jin daɗi, ma'ana mutum yana jin daɗi ya fitar da shi, ba dukansa aka yi ba, ba tsorata ya yi ba, ba faɗowa ya daga sama ba, yawwa, ko wata wahala ta sa mani ya fita. To wannan maniyin da ya fita da wahala ko da wani abu ba da jin daɗi ba, wannan ba a masa wanka. Shi yasa ya ce biladhatin mu'tada, da jin daɗin da an saba da shi. Amma wanda aka dake shi ya fitar da mani, ko ya faɗo, ko ya haɗari ya fitar da mani, ko ya ji ciwo, ko ya kakkarye sai aka ga mani a jikinsa, to wannan ba maniyin zubar da ba maniyin wanka ba ne. Shi yasa ya ce fi naumin, a bacci, au ya kazacin, ko a farke, bi jima'in, ta hanyar jima'i, au gairihi, ko kuma waninsa. To na biyu sai ce wasani maghibul hashafati fil farji, ɓuyar hashafa, ma'ana gaban namiji ya ɓuya a cikin farjin mace, shi ma dalili ne na wanka. Sai ce wa marra fi manamihi ka annahu yujami'u, wanda ya gani a cikin baccinsa, ma'ana ya mafarki kenan. Duk wanda ya mafarki kamar gashi nan yana jima'i, ka annahu yujami'u, kamar yana jima'i, walam yakhruj minhu shay'un, da ya tashi daga bacci kuma walam yakhruj minhu maniyun, da ya tashi daga bacci kuma mani bai fito masa ba, ma'ana sai ga babu mani, wannan ruwa da yake fitowa saboda an yi jima'i ko mafarki, fala shay alaihi, to malam ya ce babu komai a gare shi. Wannan mafarkin kawai bai zai dama dalilin da zai sa shi wanka ba. Yanzu muna magana ne akan janabar da za ta yi wanka. Wa man wajada fi thawbihi maniyan yabisan, wanda ya samu a jikin suturarsa busasshen mani, maniyan maniyi, yabisan busasshe, la yadri mata asabahu, kuma bai san yaushe maniyin nan ya same shi ba, igtasala, to wannan tunda ya gan shi bai san ta ina ya samo shi ba, gashi ya tabbata, to sai je wanka. Wa a'ada ma salla, kuma ya je maimaita abin da ya sallata Min akhiri naumatin namaha fihi, tun daga baccin ƙarshe da yayi, sai ya duba wani bacci ne yayi na ƙarshe. To tun daga nan sai ya kama ramuwar sallolin gabaki ɗaya, tunda an samu matsala, ya ga wani abin da ba shi da wato yaƙini, ba shi da tabbacin me ya faru. To kun ga waɗannan duk sababbai ne na me, na samar na wajibta mutum ya wanka. To ya ake wankan janaba? Wankan janaba na farko ana yin sa da ruwa da muka yi karatu a kansa, tahir mutahhir, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. Na biyu, wankan janaba ana yin sa ne da ruwa wanda yake yalwatacce, wadatacce, ba mai yawa wanda za a yi almubazzaranci ba. Ba mutum zai wankan janaba ya je cika bokiti ya je ya shi, wannan kuskure ne, sai dai wankan al'ada. Amma a buta ma ya isa, ruwan da kawai zai ishi mutum ya wanke jikinsa. Da haka israful ma, almubazzaranci da ruwa, wasa da ruwa a yayin da ake wanka ko alwala, wannan haramun ne, kuma ya shiga cikin wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, kar ku yi israfi. Mutumin da zai zo ya kunna, zai alwala, ya saki kan famfo fa, inda kana tara a bokiti, wallahi sai ka kai alwala da rabin bokiti. Khata. Shi yasa yawanci suna fifita ai alwala da buta, saboda kaga buta ka auna iya abin da zaka yi. So kuskure ne zubar da ruwa a wanka da ya wuce ka'ida, kuskure ne zubar da ruwa alwala. To shi ruwan wanka ba iyakance shi da kofi kaza ba, iya gangan jikin mutum. Yanzu wani zaka ga in mai ƙaramin jiki ne, busasshen mutum, zaka ga buta ɗaya ma karama ta yara za ta ishe shi wanka. Wani kuma gaskiya kaya guda ne sai ya sa katuwar buta. Wani kama sai ya rabin bokiti, wani gaskiya bokiti guda ma zai yi. Wani ya tambayi wani malami ya ce, haba ma da za a ce mutum ya wanka da ruwan buta guda ɗaya, bai zai yi ba. Da aka duba shi aka ga ashe wata ajiyar Allah ce, wato babba ne, mutum ne babba. To kaga wannan za a yi mai uzuri, ba za a bashi fatawa a ce ya yi alwala da ruwan buta ba, tunda katon mutum ne. Allah sa ana ganewa. Kun gane? Faslun, wani fasali, fara'idul ghusli, farillan wanka. To shikenan, mun yi magana akan wanka, za a samu ruwa ko? To sai kaifiyar wankan, yanayin wankan, kafin mu faɗi farillan wankan. In na yi bayanin sa aikace sai mu faɗa shi a karanci. Wanka kawai abin da ake so ku gane me ma'anar wanka, a gama jiki da ruwa, a wanke duk jiki gaba ɗaya, duk wani physical abu da ya fito fili na fatar jikin mutum, ko ina ne a wanke shi. In ma ba iya taɓa shi ba, ko cikin gashi ne, to ruwa ya ratsa shi. Babu inda ba a yadda ruwa ya ratsa ba yayin da mutum ya zo wanka. Haka in mutum ya zo yin wanka, ya tabbatar ruwa ya ratsa ko ina a jikinsa, shine wanka. Ibn Rushd ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba, abinda ake nufi da wanka shine gama jiki da ruwa gaba ɗaya, gama jiki da ruwa gaba ɗaya. To akwai kuma kaifiya, wannan kaifiyatul ijza kenan. Akwai kuma kaifiya, wani yanayin da ake yi kamar haka. Na farko, mutum ya zo zai tsarki a banɗaki kenan, ya tsarki, sannan ya wanke inda janabar ta kama shi, sannan sai ya karamar alwala. In an ce karamar alwala, ya yi alwala mara ɗaiɗai, mara ɗaiɗai, wanki ɗaiɗai, sai ya bar kafa kar ya wanke ta. To sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke kansa sau uku. In na ce kai, ina nufin duk wannan ƙoƙon kan, ya wanke kai sau uku. Ina bayani ne akan wankan janaba. Kun ga kan an wanke shi a dunkule sau uku. To sai ya raba jikinsa gida biyu, sai ya wanke ɓangaren dama har zuwa ƙasa, sai kuma ya zo wanke ɓangaren hagu har zuwa ƙasa. Ya yi tsarki ɗaya, ya wanke kansa sau uku gaba ɗaya nan biyu, ya raba kansa gida biyu, jikinsa ya raba shi gida biyu, ya wanke rabi nan har ƙasa har baya, ya zo ya wanke nan dama a hagun, ya fara dama ya wanke hagun har ƙasa, sai ya matsa kamar yadda malaman fiqh suka faɗa, sai ya matsa daga ɗan inda ya ɗin, sai ya wanke ƙafafuwansa. To wannan ya yi wankan janaba. To da wanda ya yi, ya ɗauko bokiti kurin ya watsa ruwa tun daga kansa, ya yi ta zuba ruwa a kai har ya wanke shi, bai wani rarraba jikinsa ba, kuma bai yi wata alwala ba, kawai ya wanke jikinsa ko ina tatas, Amma da niyyar yayi wankan janaba, to duk suransu yayi wanka. Haka Ibn Rushd ya ce wa ma yuradu min al-ghusli al-i'aba. Al-i'aba a gama jiki da ruwa gaba ɗaya. To shi kuma wankan janaba hukunci na biyu, duk wanda ya yi shi da niyya, idan fa ya fito ba sai ya sake sabuwar alwala ba. Duk wanda ya je yi wankan janaba ta ɗaya daga cikin wannan sababbai da ya same shi ya yi wankan janaba, in dai a bisa wannan tsarin ne, to ba sai ya sake alwala, sai dai in ya karya alwalar, yana gama wanka ya tusa ko yana gama wanka ya sake fitsari, to wannan bai da alwala. Amma in dai yana gamawa ne kawai ya zo ya sake abu nan. Wasu malamai suna cewa bid'a ne ma bayan ka gama wankan janaba ka sake sabuwar alwala. Haka wasu malamai suka faɗa. Saboda me? Shi ku gane da wanka da alwala hadasi ne guda biyu. Wanka alhadathul akbar ne, alwala alhadathul asghar ne. Babban hadasi da ƙaramin hadasi. Suka ce alhadathu al-asgharu yandariju tahta alhadathi akbar. Ƙaramin hadasi yana narkewa cikin babban hadasi. Ha, yanzu yayin da mutum ya zo yi wanka ba ya haɗa hada alwala ba a cikin gaba ɗaya? Ko baka bi gabar alwala ka bi ta yadda ake alwala ba, sai ka zo ka wanke, ai dole alwalar ta shiga. To suka ce tunda ka riga ka yi alhadathul asghar yandariju tahta alhadathi al-akbar, ƙaramin hadasi yana narkewa cikin babban hadasi. Don haka duk wanda yi wankan janaba ba buƙatar sai ya sake alwala. Allah ya sa kuna ganewa. Kun fahimci wannan? Kenan yanzu muna da sifan wankan janaba guda nawa? Biyu. Ko watsa ruwa ga baki ɗayan jiki duka, tun daga kaifa har ƙafa, ko kuma mutum ya zo ya yi wannan tsarki ya wanke kansa gida biyu, wannan ne dirje kan gaba ɗaya sau uku, sai zai karamar alwala kai ko, sannan ya wanke kansa uku, sannan ya raba jikinsa gida biyu, sai wannan ya wanke dama sannan ya wanke hagu. Faslun fara'idul ghusli an-niyyatu inda shuru'a. Farillan wanka akwai niyya, ma'ana mutum ya fara yin niyya yanda zai fara yi. Abinda ake nufi da niyya shine mutum azama kenan, azmul qalbi ala amrin min al-umuri, zuciya ta ƙulla wani abu, ta ɗauki azama, ta ɗauki himma, niyya yayin fara wanka. Wal fauru, da gaggawa. Na fassara muku wal fauru jerantawa ko a wannan, ma'ana daga wannan sai wannan, ma'ana a jeranta shi kuma a yi sauri kar a raba tsakanin shi. Yasa suke amfani da alfauru, shi yasa suke ce alwaktul hadir, ka jeranta su a lokacin da yake la ta'khira fihi. Kenan alfauru yana zuwa da ma'anan almuwala. Alfauru bi ma'ana almuwala, almuwala jerantawa kenan. Waddalku na yi bayani akan addalku shine cuccuɗawa ko yawa, dalaktu shay'a dalkan, yawa cuɗawa bin, wato shine imrarul yadi alal udwi, hannunka ya shafa abin nan. Wannan shine zan yi alwala, kun ga zan yi haka ai. To wannan wankewan shine addalkun ai. Kaga ai ba haka mutum yake ba, ruwan yake yayyafawa ba. In dai bai yayyafa ruwa ba, shafawa to yayi me addalku. Shine malaman fiqh suke cewa, malaman sauro suke cewa da cuccuɗawa. Sai wal umumu, wal umumu da gamewa. Dole ne idan mutum zai wanka ya gama ko'ina. Na yi muku bayanin gamewa, ma'ana kada wani ya zo yin wanka ya bar wani guri a jikinsa bai wanke ba. In dai wanka ne har fatun kunne ciki da waje sai an yi gabaki ɗaya. Al'umumu kenan, ba inda al'umumu bi ma'ana shumul, shamil am kenan. An gane wannan ko? To sai ya ce wa sunanuhu ko sunnonin wanka. Yanzu nawa ne farillan wanka? Anniyatu inda shiru ɗaya, alfauru biyu, addalku uku, al'umumu huɗu. Duk ba wani ba abin da dama ana yin sa aikace ai.
To sai sunnoni na wanka. Sunna kanwar farilla. Malai ce ghaslul yadaini ila al-ku'aini kal wudu'i wal madmadatu wal istinshaqu wal istinsaru wa ghaslu simakhil udhni wa hiya as-suqbatu ad-dakhilatu fi ar-ra'si. Wa amma sahfatu al-udhuni fayajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Wa sunanuhu, sunnonin wanka, ghaslul yadaini ila ku'aini, wanke hannaye zuwa wuya, yawa kuwa wuyan hannu nan shine ko a wanko hannu daga saman 'yan yatsu har zuwa wuyan hannu, zuwa farkon tsintsiyar hannu, sunna ne wannan a wanka. A wanka kal wudu'i, to haka ma alwala ma ai sunna ce. Wal madmadatu, kuskuren baki shine motsa ruwa a cikin baki. Wal istinshaqu, shakar ruwa. Wal istinsaru, facewa. Duka a baya na yi muku bayani akan ya ake shakar ruwa, ya ake facewa. Ana so a yi sosai, sai dai in mutum yana azumi. Mubalik filistin shaqi illa an takuna sa'iman, sai dai in kana azumi, saboda ana jin tsoron kakkare azumi. Wa ghaslu simakhil udhuni, wanki wato ramin kunne shine simakhul udhuni. Simakh, idan mutum ya zo zai yi wanka, to sai ya wanke cikin kunne. Ina wannan tattara tattaran tudu da gangaren nan na ciki fa, in baka gane ba, wahiyar suqubatu dakhilatu fil ra'si, ramin nan da ya shiga kai, simakh as-suquba ad-dakhilatu, yawa, fil ra'si, ramin da wato ya shiga cikin kai shine simakhu, ha? Yawa, simakhul uzni. Wa amma sahfatul udhuni fa, yanzu muna da simakhul udhuni, muna da sahfatul udhun. Me sahfatul udhun? Bayan fatar kunnen ta baya, simakh ramukan nan da ya shiga cikin. To kaga ramin ai akwai dan hanyoyi haka dai kafin ka wuce. Duk wanda zai tafi wani gari ba sai ya, kafin ya je airport ba sai ya yi yan bibiye bibiye ba. Airport din ai cikin kunnen da airport ai. Kaga bai zai kawai ka ji kadira ba, dole ba sai ka yi biye biye ba. Yawwa, sai ka ɗau location ai. To wanke wannan hanyar da zai shiga cikin kunnen a wanka dole ne. Ai sunna kai. Kar wani ya zo yin wanka ya tafi da mutane kunnensa a bushe. Wannan ba daidai ba ne. Allah sa kuna ganewa. Wa amma sahfatul udhuni fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha. Fatar kenan. Kun gane? Sahfa, wannan fatar, wannan dan girin kintsin kashin nan shine sahfa, farantin kunne kenan. To bayansa da cikinsa. Shi kuma simak ɗin wannan ramin, wannan hanyar mai kwana-kwanan nan, to shine simak, sai an wanke shi dole ne. Kada a kuskura a zo wato yin wanka ba a wanke shi ba, an yi kuskure, an bar sunna. Wa fada'iluhu, mustahabbin wanka, albidayatu bi ghaslin najasati. Yanzu ya fara mana dama mustahabbi kanin sunna ne ko? To kanwar sunna kenan. Farawa da me? Mustahabbi ne idan mutum zai yi wankan janaba ya fara da menene? Albidayatu bi ghaslin najasa, ya fara wanke najasar da take jikin mutum, bayan gida ne watakila ko in wata janaba ce ya wanke ta. Albidayatu bi ghasli najasa, thumma azzakaru fayanwi indahu, sannan sai wanke gaba. To lokacin da mutum zai wanke gabansa, to lokacin zai yi niyyar gashi zai wankan janaba.
Mai Ahalari haka ya ce, amma ko da kafin mutum ya zo nan ma dama yana ɗaukar ruwa ya niyyar wanka, ya san wankan janaba zai. Summa a'dha'il wudu'i, sannan sai ya wanke gaban alwala. Ɗazu na gaya muku cewa ana so ya wata ƙaramar alwala ko? To wannan ƙaramar alwalar mai mara ɗaya ɗaya, to mustahabbi ne yin ta. Kun gane? Marratan marratan, a'dha'il wudu'i, wato marratan marratan, ƙwaya ɗaiɗai ƙwaya ɗaiɗai. Thumma a'la jasadihi, sannan sai ya fara wanko saman jikinsa daga sama. Wa taslisu gaslin ra'asi, ya wanke kai sau uku. Duk na yi bayanin wannan lokacin da ya bayanin wanka. A kenan in kun lura, mai Ahalari a cikin bayanin mustahabbin wanka ya yi bayanin sifar wankan gaba ɗaya. Taslisu gaslin ra'asi, a wanke kai sau uku, ba kamar yadda wasu suke saba wa shari'a, suke ƙetare doka, in sun zo alwala su zo su yi alwala ma sau uku suke wanke kai ba. Kun ga ai ba mu karanta wannan ba, ba haka ba ne. A wanka ne ake wanke kai sau uku, shi kuma shafa ne wancan. Me hikimar a ce an shafa sau uku? Ta zama wanki kenan. Wa taqdimi shaqqi jasadihi al-ayman, kuma ana so mutum ya fara gabatar da ɓangaren wato a jikinsa na dama. Wannan shi ma duk na yi bayani, saboda manzo Allah ya ce idan zai fara janaba, sabbai suke cewa yakan fara ɓangaren sa na dama. To kuma ana so mu yi koyi ne da shi sallallahu alaihi wa sallama. Wa taqlilu alma'i a'la al-a'dha'i, ana so a karanta ruwa, taqlilul ma ala al-a'dha'i, wato a sa ruwa kaɗan kaɗan a gaban, kada a yi ta bunka ruwa ɗin. Kaga wanka, na gaya muku kuskure ne wankan janaba mutum ya je share bokiti guda. Shi yasa iyayenmu da kakanni, Allah musu albarka, wallahi za ga akwai buta ma ta wankan janaba, haka ake faɗa, wata buta ta tasa haka ake sayar da ita dan bin sunna. Wala tusrifu inna Allaha innahu la yuhibbul musrifin. Wanda Allah ya hana asaraf, wuce gona da iri wajen wato yin ibada, ko zubar da ruwa, ko kuma a cikin alwala ko a cikin wanka. Wa man nasiya lum'atan aw udwan min ghuslihi, duk wanda ya manta lum'a, na yi bayanin lum'a ko? Lum'a, lam'a da Hausa, wani gurbi, wani dan wuri da mutum ya manta. To wanda ya manta wannan a cikin gabansa, au udwan, ko wata gaba, min guslihi, a cikin wankansa, badara ila ghaslihi, to yayi gaggawa, shine badara, shine daga mubadara ne ai. Badara, yayi gaggawa, ila ghaslihi, zuwa wanke shi, hina tadhakkurihi, yayin da ya tuna. Na walau ba'da shaharin, ko da bayan wata guda ne kuwa, wata guda sai ka tuno ka ba'ada ma wa adama salla qablahu, ya shiga uku ai ƙwarai da gaske. Ya mayar da abin da ya sallata kafin wannan tuna wanda ya ka yi wata guda, ka je ka yi wankan gaggawa, sai daga baya ka tuno a wankan ka, ashe wallahi kunnen ka na hagu ɗin nan ka lulluɓe shi da wani abu, ko wani dalili ya faru baka wanke ba, ko kanka ka ce bari sai ka gama wanka za ka wanke kanka, sai da bayan wata 2 sai ka tuno.
In ka manta adadin sallolin da
A'a, za ka iya tuna mana. Kai wani irin diga ne kai? Ya za ka san kwanaki kuma ba za ka iya tuna wannan ba? Duk wanda ya san kwanakin da ya bari ya san sallolin da ya yi, banda nafila fa, farilla kawai. An gane? Walau ba da shaharin wa adama salla qablahu. Mai Ahalari ya riƙe wuta, ya yi maganin masu manta lum'a kenan. An gane ko? Wa in akharahu ba'da an zakarahu, idan kuma ya jinkirta wankewan bayan ya tuno din. Ya tuno me?
Bayan ya tuno.
Bayan ya tuno manta wanda
Ya tuno me?
Lam'ar da ya bari.
Ya tuno lambar da ya bari, maimakon ya maza maza ya wanke, bai yi badara in yayin da ya jinkirta ba'ada ma ko ba'ada an zakar, bayan ya tuna, batala ghasluhu, batala ghusluhu, wankansa ya me? Wanka ya ɓaci. Tunda ya je ya ganganci wa shari'a, to wankan ma ya ɓaci. Wa in kana fi a'dha'il wudu'i, idan inda ya bari din a cikin gaban alwala ne, ma'ana ba a cinyarsa ba ne, ba a gadon bayansa ba ne, a hannunsa ne ko a fuska ko kafa, a cikin gaban alwala ne ya bar lam'a din. Abin da ya bari din idan a cikin gaban alwala ne, wasadafahu ghaslul wudu'i, kuma an dace ya wanke shi da ya zo yin alwala. Sadafa, me sadafa? Eh, an samu dacewa, sai kwatsam sai ya dace. Yan yi sa'a bayan ya bar lambar, ashe ya yi alwala. Kaga abin da ya kuɓutar da shi, kaga walau ba da shaharin din yawwa ajza a hutu ya isan masa. Yanzu a nan gurin kaga an ɗan masa sauƙi kenan. Abin da ake nufi al-ijza'u a wajen malaman usul, suqutul ada, suqutul qada, ba ramuwa akan shi fil ibadati, a cikin ibadarsa. A nan gurin malami ya mana bayani wanda ya manta lam'a ko ya bar wata gaba a cikin gabansa na alwala na janaba ko kuma gabansa na jikinsa lokacin zai wankan janaba sai ya tuno, to wajibi ne gaggawa, shine almubadara ko badara ila abin da niyya ta ɗauke wannan janaba a jikinsa da ya bari. Gabar da ya barin kamar janaba ne, ko da bayan wata guda ne, abinda kuma ya sallah zai maimaita. Idan mutum ya bar sunna fa, in sunna ya bari ko?
Idan ya ɓata lokaci bayan ya tuna.
Ok, idan ya ɓata lokaci bayan ya tuna, to abin wankan ya lalace. Idan ya jinkirta bayan ya tuna, wankan ya lalace. Idan a gaban alwala ne kuma ya dace ya zo yin alwala, sadafahu ghaslul wudu'i ajza'ahu. Faslun, wani fasali malam ya ce, la yahillu lil junubi dukhulil masjidi, bai halatta ba mai janaba ya shiga masallaci. Kenan wannan ana nufin cewa duk wanda yake da janaba bai zai shiga masallaci ba. Mai alari ya ce wala qira'atul qur'ani, bai halatta mai janaba ya karanta alqur'ani ba. Wala qira'atul qur'ani illa al-ayata, sai dai in aya guda ɗaya ne, litta'awuzi, dan neman tsari ko kariya. To ka ji wani hukunci malam, ba zai shiga masallaci ba mai janaba, ba zai karanta ƙur'ani ba mai janaba, sai dai ya iya karanta aya ɗaya don neman tsari. In an ce aya ana nufin jumla. A nan gurin mai littafin yana mana bayanin duk wanda janaba ya kama shi, to maganar sallah, maganar ba ni sunan shi, shiga masallaci da zama a masallaci yake nufi, to bai halatta ba. Amma malamai suka ce mai haila, mai janaba, mai nifasi za su iya wucewa, shuɗewa, kamar hanya ta kama mace za ta wuce ta masallaci, za ta iya wucewa, ko za ta yi shara ta share ta wuce, amma ban da zama. Ina fata ana fahimta. Nana Aisha take cewa ai wasu sahabban gidajensu ta masallaci suke bi su wuce in za su wuce. Da haka matansu da yaransu ta masallacin Annabi ta suke tsaga sai su wuce su tafi gidajensu. In kaga sun tsaya za a yi sallah ne. To kaga ai mata masu al'ada suna, ba ni sunan shi, suna shiga ta ciki suna cewa kenan. To sai daga baya Annabi da ya ga ana ta shiga mai masallaci ana wucewa, Sai ce wajjihu hadhihi albuyut anil masajid anil masjidi, ku canja ƙofofin gidajenku su daina kallon masallaci, ta yadda in za ku je unguwa za ku wuce sai kun ratsa ma masallaci. Yasa aka canja, aka jujjuya, kowa ya rinka abin da sauransu. Haka malamai, Allah musu rahama, suka faɗa. Duk da cewa hadisin da ya hana mace ta shiga masallaci saboda haila, a hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin a juya gidaje su daina kallon masallaci, a ƙarshensa ya ce fa inni la uhillu al-masjid li haidin wala junub. Ibn Hajar ya ambato cewa hadisi ne hasan ne daga Ibn al-Qattan da Ibn Sayyidin Nas, amma wasu daga cikin malamai sun ce wannan hadisin da'ifi ne, hadisin da ya ce a juyar da masu haila kar shiga masallaci. Akwai dalilin da ya nuna Nana Aisha tana yi wa manzon Allah kum, tana taje masa kansa, tana cikin al'ada, kuma manzon Allah yana cikin masallaci, sai ya miƙo kansa waje sai ta taje mai kan, ita tana cikin ɗakinta. Faturajjiluhu wa hiya ha'id, ta taje mai kai tana cikin jinin al'ada. Hafiz Ibn Hajar da ya zo kan wannan hadisin a Fathul Bari sai ya ce wa fihi anna al-haida la tadkhulul masjid. Hadisin yana nuna mana cewa mai haila ba ta shiga masallaci ba. Me yasa na Aisha sai dai annabi ya miƙo kansa haka? Ha? Ai da sai ce shigo ki gyara mu, dan tana al'ada ne ba ta shiga. To amma abin da hadisan duka suke nufi, ko da an inganta su, ba shiga suke nufi ba, zama. Shi ma din a Fathul Barin ya ce wa sahihu anna hadha mujibat tamna'ul muksa dukhula. An hana a zauna ne, ba wai wucewa ba ko shiga. Mace za ta iya shiga ta yi wasu harkoki, ta yi shara, ina fata ana fahimta, ta karɓi wani abu ta wuce, ko da tana al'ada za ta iya yi. Amma zama almuksa shine aka mai yawwa hana. To sai ce menene? Wala qira'atul qur'ani illa al-ayata wa nahwuha lit-ta'awudh ko wa nahwi. Wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'i al-barid an ya'tiya zawjatahu. Duk wanda ba shi da ikon amfani da ruwan sanyi, Allah ya kadira ba da ikon amfani da ruwan sanyi saboda sanyi, to kada ya kusanci iyalinsa hatta ya uddal alata, sai ya tanadi wato abin hura wuta, shine al'ala. Illa an yahtalima, sai dai in mafarki yayi wannan bayan da zai yi, fala shay'a alaihi, to wannan wato babu komai a gare shi tunda ba da gangan yayi ba. To shi ma sai ya je ya taimama tunda zai iya cutuwa. Duk wanda ya tashi ya ga bai zai iya taɓa ruwa ba, yana cikin janaba, ya halatta ya yi taimama ya sallah. Idan rana ta ya samu ruwa mai zafi ko ya samu dama, sai ya ainihin wato ya yi wannan, sai ya wankan shi. To wannan shine hukuncin da malam ya kawo mana a cikin waɗannan fasalulluka da ya kawo mana. Sai fasali na ƙarshe da za mu tsaya a kai in lokacin zai bar mu. Zai bari? To bari mu ƙarasa. Malam ya ce faslun fi tayammumi wa yatayammamu al-musafiru fi ghairi ma'siyatin wal maridu li faridatin aw nafilatin wa yatayammamu al-hadiru as-sahihu li fara'idin idha khafa khuruj waqtiha ولا يتيمم الحاضر الصحيح لنافلة ولا جمعة ولا جنازة إلا إذا تعينت عليه الجنازة. Allah sa ana ganewa. Wannan fasali ne da yake bayani akan taimama. Taimama yanzu mun gama ganin alwala. Taimama ita ce makwafin alwala. Idan babu ruwan alwala to sai a yi taimama, ko babu ruwan wanka sai a yi taimama.
Akwai hukuncin da ya kamata ana yawan tambaya mu gane. Duk wanda janaba ta kama shi, yana da ruwan alwala amma ba shi da ruwan wanka, to a nan abin da yake kansa taimama zai, ba alwala ba. Saboda shi wanka dole a samu wadataccen ruwan da za a yi wanka da shi. To kada wani ya ce wai yana da janaba bari ya yi alwala, ha, kawai je sallah. A'a, ai wanka aka ce ka yi. To me zai tsaya masa a matsayin ita janabar? Ita taimama tana da ƙarfin da tana iya ɗauke alwala, ta ɗauke janaba gaba ɗaya, ta alwala ta ɗauki wanka. Ita taimama a wannan janibin kenan taimama ta fi alwala ƙarfi, tana iya ɗauke alwala, tana iya ɗauke wanka. Amma alwala ba ta ɗauke wanka. Ba inda za a zo a ce wanka ake so, in kai alwala ya isar. Ku gane wannan yana da muhimmanci. Wa ya tayammamul musafiru fi ghairi ma'siyatin, ya halatta matafi'i da ya yi tafiya ba ta saban Allah ba ya yi taimama a sallah. A nan gurin mai Ahalari yana da ra'ayin cewa ita taimaman nan wata garaɓasa ce matafiyi da ya yi tafiya ba na saban Allah ba. Barawo da ya je sata, kaga tafiyar saban Allah ne. Ya za a yi ya je sata kuma ya taimama? Haka ƙasar ma suka ce ƙasar ma malaman fiƙihu wasu suka ce duk wanda ya yi tafiya ta saban Allah, to bai zai ƙasar ba. Shine ake yawan tambaya, wanda ya je bal kallon ƙwallo Qatar ko ya je kallon ƙwallo ƙasar kaza, zai yi abu nan? To sai a ce to bal ɗin sabon Allah ne ko? Idan malaman sun ba da fatawan sabon Allah ne, in an tafi a wannan ra'ayin na malaman fiƙihu, to kaga ba za a yi ba. To wanda ya tafi kuma akan motsa jiki ne kawai da nishaɗi, to kaga ba sabo ba ne kenan wanda ya tafi a wannan ra'ayi. Sai dai za a ce in an je ana sabon Allah, ana haɗuwa maza da mata, ana shan giya, ana ƙin yin sallah akan lokaci, ana tsiraici, ana waye, wasu abubuwa dai da kaɗe-kaɗe da raye-raye, wasu abubuwa da suka kewaye suka haɗe da abun, sai su mai da shi ya zama mai haramun, da caca da waye, duka duk ana yi da sauransu. To nan dai ba shi muke tattauna a kai ba. Yanzu anan mai Ahalari ya ce mai tafiya ba mai saban Allah ba ya halatta ya yi taimama. Na ɗaya kenan. Wal maridu li faridatin aw nafilatin, marar lafiya ya halatta ya taimama kenan ko akwai ruwa. In dai baka da lafiya za ka yi sallar farilla, to ya halatta ka yi taimama. Wal maridu li farida, idan zai yi sallar farilla, aw nafilatin ko nafila. Malamin fa yana ta lissafa mana suwa ya halatta su yi taimama kenan. Wanda bai da lafiya, ko da ga ruwa nan jarka guda a gabansa, bokiti guda a gabansa, ba zai yi amfani da shi ba saboda bai da lafiya. Me zai yi? Ya yi taimama. Kuma in zai nafila ma ya yi me? Li uzril maradi, saboda uzurinsa na rashin lafiya. To sai wanne ne? Wa yatayammamu al-hadiru as-sahihu lil fara'idi. Al-hadiru sahihu, mazaunin gida halartacce. Al-hadiru mazaunin gida, as-sahihu lafiyayyen mutum, shi ma ya halatta ya yi taimama. Wannan shine mutum na nawa kenan? A'a, na uku dai. Alhadiru sahihu lil fara'idi, shi ma ya halatta ya yi taimama, wato don yin sallar farilla, shine lil fara'idi ko yawwa, don yin sallar farilla. Idza khafa khuruja waqtiha, idan ya ji tsoron fitar lokacin sallah. Abinda mai Ahalari yake nufi anan, ga ruwa malam, amma ka tabbatar in ka tsaya ka ce sai ka yi alwala, lokacin magarban nan zai fita ko lokacin asuba nan zai fita. To ka haƙura da yin alwala, yi taimama ka shiga, faffafaf ka maza ka shiga. Yanzu wannan yana nuna mana cewa ashe masu cewa ana yin taimama ne kadai idan ba ruwa kadai, ana taimama ne kadai idan ba ruwa, ba daidai ba ne. Akwai uzurin da akwai ruwan ma za a iya taimama. Yanzu mara lafiya akwai ruwa zai iya taimama. A Alhadiru as-sahihu.
Zai ji tsoron fitar lokaci.
Alladhi khafa khuruj alwaqt. Ka zo watakila ka tashi da asuba, kafin ka je ka buɗe famfo kana ganewa cewa rana tana fitowa ƙarfe kaza ne, sai ka ga kafin ka shiga ban ɗaki kai tsarki kai alwala, put lokacin sallah zai wuce. Ka san me za ka yi? Samu kawai jikin bango ko gini ƙasa kawai, fafafafaf, ka bubbuga, ka shafa fuska, ka wuce. Ya ake taimama? Taimama ba wahala, hannu ne haka ake shafawa a ƙasa haka. Malam fiƙi suna cewa addarba, ana bugawa, amma addarba ana nufin almasu ne. Hannayenka guda biyu haka zaka shafa, in ka ɗago su sai ka yi musu haka, ka karkaɗe su, ka bubbuga gefe da gefe, sai ka shafe su gaba ɗaya, wani ya shafi wani. Shafa ilal kuwa, zuwa ina? Wuya. Akwai riwaya da ce wai a taimama akan hannun har gwiwan hannu, wannan bata inganta ba. Taimama iya ina ne? Buga hannunka ka karkaɗe, ma'ana ka shafa ƙasa ka karkaɗe iya wuyan hannu, sannan sai ka shafa fuskarka gaba ɗaya haka. In ga yadda na yi ɗin nan, kullum na yi taimama. Kad qamati sala, kad qamati sala, Allahu akbar. Shafa ƙasa, karkaɗe hannayen, ko kuma hurewa. Akwai riwaya da aka ce annabi yana haka, mai haka, ya hure tsakwarkwani saboda zai zuba wa idansa, sai ya shafe iya gwiwan hannu, ila wuyan hannu, wuyan hannu, sai ya shafa fuska. Shi kenan ya gama taimama. Magana cewa ana bugawa sau biyu bai inganta ba hadisin. At-tayammumu darbatani, darbatul lil wajhi wa darbatul lil yadayn, bai inganta ba hadisin. Kenan bugu ɗaya ya isa a wanke hannun, a wanke, a shafe hannun, iya wuyan hannu, a shafe dukkan fuska ga baki ɗaya. Malam ya ce linafilatin wala ya tayammamu alhadiru sahihu linafila. Mazaunin gida, alhadiru as-sahihu, lafiyayye, kaga yana ce maka lafiyayye shine as-sahihu ko? To shi baya yin taimama saboda nafila. A wajen malam mai alari ba a yin taimama. Yanzu yadda kake lafiya ka kalau, kurin kai taimama kai ta nafila, a ba za a yi ba. Ai larura ce ta sa ake yin taimama har ai farilla. Amma mara lafiya shi ya halatta ya ko? Ai shi dama yana da rashin lafiya. To amma shi ma wannan zance mafi inganci, tunda an halatta maka ka yi taimama ka yi farilla, to ko babu dalilin da za a haramta maka ka yi taimama ka yi nafila. A aka halatta maka farilla ma babba. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai fa wanda sun saba wa shi mai ahalarin. Suka ce aka halatta maka ma ka yi sallah babba farilla da taimama, ya za a ce ba za ka yi taimama ka yi nafila ba? Da haka hatta nafilan ya kamata, ya halatta ka yi taimama ka yi ainihin wato nafilarka. Wala jumu'atin, mai alar ya ce ba a yin taimama a je juma'a. To ka ji babbar magana. Wala jumu'atin, ba a taimama a je juma'a. To shi ma zance mafi inganci, da azahar da la'asar da magarba da yashi duk ba sallar farilla ba ne? To tun da aka halatta maka ka yi su ka je ka yi sallar farilla, juma'a ma ya halatta. Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayikan wasu malamai a mazhaba, malami yake kawowa, amma akwai wanda sun saba musu. Wala janazatin, mala ya ce hatta janaza ba a yin taimama a janaza. Shi yasa wasu 'yan malikiya ba sa yin taimama su yi jana'iza, sai dai su haƙura inda ba ruwa. Amma ya halatta, wasu malamai sun halatta. Wala janazatin illa, to sai dai idza ta'ayyanat alaihi aljanaza, idza ta'ayyanat alaihi aljanaza, in jana'iza ta zama dole akan shi, kamar babansa ne mutu, ya zo ya tsaya na zarewa mutane ido ya ce ai shi bai samu ruwa ba. Ta'ayyanat alaihi, kamar mamarsa ta rasu, kamar matarsa ta rasu, kamar yayansa ya rasu, janazar da ta zama mai dole, kamar ko shine liman ma da zai sallar, shi ma ta'ayyanat alai.
Da haka wanda ta zama mai dole dole shine ta'ayyanat alaihi. Yawwa, to shi kam ya halatta abin nan a ya sallar jana'iza da wannan taimama. Wa fara'idu tayammumi, farillan taimama su kuma ga su: anniyatu, niyya, wasa'idu tahir, wuri mai tsarki. As-sa'idu, abinda ake nufi da as-sa'id shine wajhul ard turaba, fuskar ƙasa kawai shine sa'id. As-sa'id, fuskar ƙasa shine sa'id. An gane? Amma fa mai tsarki, kar mutum ya je inda aka yi tafi tsari ya ce nan zai yi taimama, a'a. Yawwa, fatayammamu sa'idan tayyiban, in ji Qur'ani, suratul Ma'ida. Wa mashul wajhi, abu na biyu, abu na uku kai ko, shafar mai fiska. Wa mashul yadaini ilal ku'aini, farilla ta uku a taimama, shafan hannu zuwa wuyan hannu. Wa darbatul ardi al'ula, da shafar ƙasa na farko, darbatul ardi al'ula. Ya ana cewa darba amma ana nufin shafa ne, an gane ko? Dan kalmar darb tana iya ɗaukan ma'anoni. Allah ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junah. Darabtum ay wa idza safartum. Ana fassara ad-darbu fil ardi as-safar. Daraba al-arda ana nufin masaha al-arda. Yawwa, wa darbatul ardi al-ula, shafar ƙasa na me? Na farko. Wal fawru, me wal fawru? Mawala kenan, da jerantawa. Wa dukhulul waqti, da shigar lokaci. Kamar ya shigar lokaci, ba a taimama kafin lokacin sallah yayi dan gaggawa. Ba ana yin taimama ne an rasa ruwa ba kawai shikenan tun ƙarfe 11 ka ce kai kayi taimama baka samu ruwa ba, a'a. Wa dukhulul waqti, in kaga an yi taimama sai me?
Lokaci ya shiga.
Sai lokaci ya shiga. To amma mara lafiya da yana da uzuri da wamamme fa zai iya yi, tunda ai shi bai da lafiya.
Ko da lokacin.
To shi ma amma fa za a iya cewa a'a. Saboda me? Waye zai iya tunowa me yasa za a hana shi? Ha? Shi mara lafiya za a iya cewa bai halatta ya yi taimama kafin lokaci ya yi ba.
Amma ai duk abu ɗaya ne, in lokacin ya yi ma taimama zai yi, in bai yi.
An yadda, amma akwai wani dalilin da za a iya cewa bai halatta yi ba. Eh?
Gudun karyewar taimama.
A'a, in ta kare ba
Kai ya ji shiga ya fara shakka ko ya shiga wasu wasi ya yi ko bai yi ba.
A in ya shiga shakka da wasu wasi ya yi ko bai ba, ba an ba shi waraka ba? Akwai amsar. Me ye dalilin da za a iya cewa bai halatta yi ba shi ma?
Ita ba a riƙe ta kamar alwala.
Ana riƙe ta, amma
Kafin lokacin sallar zai iya samun waraka.
Mumtaz, mumtaz. In ya warke kafin lokacin sallah fa, ya je ya yi taimamansa kafin sallah, to sai kuma lokacin sallah ya sai warke, yanzu yana da wannan hukunci akan shi? Babu. Sai je alwala, sai je alwala. To amma idan yana so ya yi nafila kafin
Lokacin sallah.
Kafin lokacin sallah, ya halatta ya taimama? Ya halatta ya taimama, yana da uzuri. Kun gane ma'anar wa dukhulul waqtin ko? Wattisaluhu bis salati. To kaji, ana hada ta da sallah, ma'ana kana gama taimama sai kai sallah, kana gama taimama sai kai sallah, kana gama taimama sai kai sallah. Ma'ana ba a so mutum ya taimama ya zo ya zauna. To yanzu wannan mai alari ya za a yi da mutumin da ya taimama ya je masallaci ya tuna filfili ya zauna minti 10 yana jiran sallar farilla, irin masallacin da ake jira. To su dai a Maliki abin da ake so, da kayi taimama ka yi mai kai sallah. To ai dama ya ma kafa doka ya ce ba a ma yin nafila da ita ko? Kaga maganan ma ka yi taimama ka je ka yi nafila kafin sallah ma ba ta so ba a malikiyance. A malikiya fa muka ci, amma sauran mazhabobi wasu sun halatta.
To wannan shine yan hukunce-hukunce na taimama. Bari mu dakata anan insha Allah, saboda yanayi na lokaci. Muna cikin tsakin taimama, za mu tashi daidai wasa'idu ko? Yawwa, wasa'idu. Abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓin harshe, ina neman Allah ya mana afuwa, ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.